Nijar ƙasa ce wadda ta kasu kashi uku idan muka raɓe sarautar gargajiya. Su ne jihohi, gundumomi da komin da suka samo tushe yau da shekaru 15 baya ta ɓangaren yanke-yanken ƙasa, ko in ce décentralisation da harshen Turanci. Wata fasaha ce ta kawo hukuma dab da talakawa. Dukkan wata takarda ta bariki, malam ko malama, za ku same ta a komin ɗin yankinku ba tare da an yi doguwar tafiya zuwa birni ba. Wa'annan komin-komin magajin nan gari ke jagorancinsu. Magajin nan gari ana zaɓen su ne cikin kwansayoyi na yankuna. A ɗaya ɓangare akwai majalisar shawara ta jiha, Conseil Régional da harshen Turanci kenan, wadda aikinta kula da ci gaban jiha. Yau gwamnati ita kaɗai ba za ta iya gamsar da mu ta ɓangaren duka ababen da muke buƙata ba, sai da tallafin masu hannu da shuni. A nan masu hannu da shuni ba ina nufin tallafin ƙasashen waje ba, a'a, ina nufin tallafin mu 'yan ƙasa, ni da kai da ita da su. Tuni wansu sun gane a ina aka dosa, saboda suna da yawa 'yan ƙasa wanda suka zage damtse suna tallafa ma 'yan uwansu. Muna ji ana faɗin gari kaza wane ko wance ta biya jangali shekara guda na mutanen garinsu. 'Yan asalin wani gari sun haɗa kai sun yi masallacin Juma'a, a yayin da a ɗaya ɓangaren za ka ji an ce al'ummomin yankin kaza sun gina lakwal, gidan likita ko kuma wani wuri na amfanin al'umma. Yau idan muka ɗauki misali cin komin ɗin Kalfu, al'ummomin garin Imboran sun haɗa kansu ta hanyar wata ƙungiya da suka raɗa ma suna Fondation Kishin garin Imboran. Sun haɗa kuɗi miliyan wajen 47 da suka gina CSE, gidan likita. Wajen su garin Gamarke, Jaja, Danfam, Hadashimu da sauransu cin komin ɗin Bambai, 'yan asalin yankunan sun taka rawar a zo a gani ta hanyar ababe da dama, ɗauko daga gidajen likita, lakwaloli, mashayin na ruwa da makamantansu. Haka cin komin ɗin Kau, musamman a garin Innadugum, inda a nan ɗan asalin garin ne ya tallafa ma gidan likitan garin da wasu magunnuka, bayan kuma ababe da dama da ya aiwatar. Kaɗan daga cikin misalan ire-iren tallafin da 'yan ƙasar Nijar masu kishin ƙasa ke aiwatarwa, sawa ƙetare ko nan gida Nijar. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarce mu da mu soma 'yan uwarmu abin da muke soma kanmu. Mu zamana tsintsiya maɗarminki guda. To 'yan uwa, lokaci ya yi da za mu farga, mu tashi tsaitsayen daka, mu tallafa ma kanmu da kanmu. Ta haka ne ƙasa za ta ci gaba, kuma ƙasarmu ta shiga jerin ƙasaisai wanda ke faɗi a ji. Albarka Allah ta bi mu har ranar tashin alƙiyama.